Officer, ka karanta, duba ID card ɗina.
Ofisa, A dai sauna.
Karanta ID card ɗina ko ma menene, ba mai laifi ba ne, bidan me yasa za ku mu wannan ɗaurin? Duba ID card ɗina.
Sorry, sir. Kai tana kada.
In kai sa Allah ya tsine mu albarka. A dai sauna, ofisa, kai ya magana ne.
Sorry, sir.
In kai sa Allah ya tsine mu albarka.
Kada kada.
Wallahi in kai sa Allah ya tsine mu albarka.
Kunce mun wannan abun tukunna, just kunce mun.
Tsayan ji da ɗaya tukunna.
Malam, saurara, ya kunce mun wannan abun.
Tsayan ji da ɗaya tukunna, ɗan iska.
Mashin ne na ba a dai sauna ba.
Whatever, kunce mun, kunce mun. Ya, kunce mun. Ku zo ku kama mutum ba mai laifi ba. Haka kawai, you can't even identify yourself, haka kawai. Haka kawai ku zo ku kama mutum ba mai laifi ba. Duba yadda kai ma hannuna. Duba yadda kai spoiling ɗin hannuna. Haka dokan aiki ya koya muku? Eh? Look, let me look. Jamilu Awal. Na riga na gane a wannan division ɗin kake. I will report to your DPO and they will see what will going to happen to you. Exactly.
Ranka ya daɗe.
Because I'm not a suspect. Ku zo ku kama ni.
Ba matsala yanzu.
Ranka ya daɗe.
Haka ake yi?
Ranka ya daɗe, sun tafi mun da dai sahu.
Wannan is concern you, ni ba abin da ya dame ni, kana gani. Ni I will report to your office. Wannan shine kawai abin da na sani.
Abin da za a
Yes.
Ina da Allah ya tsine mu albarka sai an gane a dai sauna.
yi. An kira ruwa. Mu koma gurin DPO.
Eh?
Mu koma gurin DPO.
Gurin DPO.
Kai, amma fa an kira ruwa.
Na rantse da Allah sai an gane a dai
Allah malam, ni ne ba a DPO ina aiko ni ba. Allah malam. Mu tafi gun DPO ya biya ka. Kai baka san wanda na kira ba yanzu, ka san waye wanda na kama kuwa?
Wallahi sai an gane a dai sauna, ba ruwa na ka kama ni.
Tafi gurin DPO shi zai biya ka, shi yasa.
Ni ba aiki na nake ba ni. Mu tafi gurin DPO ɗin, mu tafi.
'Yar damfara ce.
Amma alaikum salam, Hajjaji Makatu. Barka da zuwa. An yi ni lafiya? Ya gida, ya aiki?
Yawa, waya nake so.
Yawa to Hajjaji, duk gasu.
Amma kuma ya na ga nan gaba ɗaya duk ƙananun wayoyi ne.
Ah, Hajiya, ai akwai manyan ma Hajiya. Bari ki gani. Wannan ita ce iPhone 6 Plus, Hajjaji Makatu.
Ita nawa ne kuɗinta?
120,000, Hajiya.
Gaskiya wannan ta yi min kaɗan. Canja min wata.
To, wallahi muna da irin taku Hajiya, wadda idan na baki insha Allahu zaki wannan. Yawwa. Ga wannan Hajiya, wannan ita ce 7 Plus, ana yayin ta sosai.
Ita kuma nawa ne kuɗinta?
Hajiya, sauƙi zan miki, ki ba da 185. Ai sauƙi za a yi miki Hajiya.
A'a, gaskiya ita ma ta yi min kaɗan.
To Hajiya, na gane irin wanda kike so. Akwai 11 Pro Max. Kin ganta 700,000, 700,000 kenan Hajiya, da ko da ke ka 700 ma dai.
Ina da su da yawa.
A ba akwai Hajiya, ko guda nawa kike so akwai.
To uku nake so.
Eh?
Uku nake so.
Ke sane da zuwa ba mai lemu haka. Wayyo Allah, kai. Yawwa. Ɗaya, biyu, uku. Eh.
Au, har wannan ɗin zan haɗa.
A wannan ya san ne a nan muke ajiye ta Hajiya.
Ok.
Yawwa.
To yanzu yadda za a yi.
Eh.
Sai ka buga min kuɗin gaba ɗaya ka yi lissafi ka ga nawa suka kama.
To Hajiya. Hajiya, kuɗin ki 2,100,000.
Ka yi lissafi daidai?
A daidai ke na Hajiya.
To shi kenan, yanzu ɗauko min leda kawai sai ni kuma na baka kuɗi.
Kai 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 Hajiya. Kai, wai na suka sa ledan nan? Wai na aka sa ledojin nan ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na. Inna lillahi wa inna wai! Wai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah na. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai. Wayyo Allah na.
'Yar damfara ce ta
Kai ta shiga nan, ka je ka sashi asali mana, ba shi ne wanda ya ci mutuncin matar nan ba.
Yalla bai, wannan matar da ta zo.
Eh.
Yar damfara ce.
Yar damfara kamar ya?
Wannan kawai take ƙara ƙarya take, shi wannan shi mai direban a dai sun ce ta zo da shi.
Eh.
Yallaɓai, wanda ta je ta nuna min ba take cewa shi ne mai laifin.
Eh.
SS ne.
SS kamar ya?
Ma'aikaci ne yallaɓai. Sai ta je ta buga mai a gaban surukansa.
Eh. Ah.
Na jawo shi don taho da shi, mun fara canza da shi. An tsaya ana ta ya mu cewa direban a dai shi ma ma'aikaci ne.
Eh.
Ƙarya kawai take yi.
Eh.
Yallaɓai, ko wannan masu irin wannan ta gudu da mashin.
Ita matar?
Yes sir.
Garin yaya? Kai kana ɗan sanda kawai a cikin
A rantse da Allah sai an biya ni babur saboda ni ma babur
Kai kai a
Ya ku na ofishin ɗan sanda ne. Wata da garin yaya ka bari kai kana ɗan sanda aka ma wannan dabara?
Yallaɓai, ai kamar yadda ne ma bayani a baya da muka je, ai nunawa ta ba ta so mu shiga saboda mu laifin ya ganta zai iya guduwa.
Yau ka shiga aikin ɗan sanda, yaron ɗan sanda ne kai?
Sorry sir.
Yaron ɗan sanda ne kai?
Da wannan damar na yi amfani yallaɓai sai na bar ta cikin mashin.
To asara ba za ta haula ba. Asara ba za ta haula ba.
Sorry sir.
Za mu yi bincike, duk abin da bincike ya kama, in ta kama ka biya shi za ka biya shi. Ni ba za ka zo saba mun kashi ba. Kai Sajan! Sajan!
Yes sir.
Ka je kulle shi.
To ranka daɗe sir.
Tafi da shi ka kulle shi.
To ranka daɗe.
A kai ba shi ba.
To ranka daɗe sir.
Jamilu ka je kulle. Ka je kai tsare nasa.
Zo mu je ranka daɗe sir.
Ka je kulle shi.
Zo ka wuce ranka daɗe. Zo ka wuce.
Sorry sir.
Ranka daɗe sir.
Ku je ka wuce, ku je ku je.
Mugun shiri ne ba kawai damfarar ba.
Bari gari ne ran gari bari mana wani shi yanzu ba
Ya wuri ba da aka da za mu bincike. Ba abin da muke so da kai ka duba za mu bincike. Yadda sati ɗaya ka dawo abin da bincike ya kama. Insha Allah sai ka yi
A rantse da Allah sa wannan babur ɗin balance nake. Yanzu sati 2 kenan sai babur ɗin, na sati ɗaya ba gobe zan ba da balance ɗin na biyu.
So kai haƙuri ba ganin abin da ya faru, ni bai ina zaune a kullum da kuma kana ganin na sa a ji a kulle shi. Za mu yi bincike abin da ya kama sai mu garin kullum babur.
Kuma mashin babban ɗan sanda ne.
To dole sai haƙuri ba ga abin da ya faru ba. Ai a gaban kana ganin na sa a ji a kulle shi. Ya haƙuri ka da hankali. Ba da kullum ba na bari na ƙasar ɗan sanda.
Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba, mai rai za ya fantama kogi za ya tsunduma.
Monsa. Zaune da shi a zauna, zauna.
A'a, nan.
Allah ya mun je asibitin. Ai ranka daɗe, wannan mutumin babban mahaukaci ne ranka. Saboda likitan ya gaya mana. A can ma ranka daɗe fusgewa. Muka neme shi muka rasa a cikin asibitin gabaki ɗaya.
Ya gudu.
Ya gudu. Mu mun haƙura ma mun fito bakin titi kawai sai muka gan shi a zaune.
Eh.
Ka gan shi.
To, yanzu abin da ya kamata a yi, a je a aje shi.
Eh.
Alhajin ya zo, shi complainer ɗin saboda ya ɗau zafi shi ma yana ta magana shi ma zai haukace shi zai yi waye waye. Mun kuma magana akan cewa cin tsiya ne da shi ya ci abincin 100,000 da wani abu kuma kuɗin masu wani kes ne. Saboda haka ya kawo kuɗin abinci don a ranar ma ba bashi abinci ba ya fita da zafi. A je a aje shi a bari sai ya shi.
To mu je. Ka ga abinci za ka ci. Ga abinci.
Ah, Inspector.
Ranka daɗe sa.
Eh, da Allah Inspector, da na ga kana da ƙwarewa akan aikin nan, kana da zafi. Akwai abin da ya faru yanzu kafin ka zo. Akwai matar da ta zo ta sallama da ni ta shigo nan ta yi complain wani ya mare ta ya ci mutuncinta. Na ba ta ɗan sanda guda ɗaya a je a invite ɗinsa, so amma ta tsaya daga gefe kafin su zagayo ba ita ba a daidaita sahu. Saboda haka tun daga Abuja yanzu ake kira na akan wannan case ɗin. Ina ganin da alamu mai a daidaita sahun kamar wani babba ne. So tun da kana da zafi da Allah duk yadda za a yi, ka yi iya ƙoƙari ko a rami take a je a fito da wannan mata.
Okay sir.
A zo da ita in ba haka ba domin ni za a sa biyan a daidaita sahun nan. Da Allah ka yi iya ƙoƙarin ka.
An gama sir.
Ko yanzu.
An gama sir.
Carry on. Sannu zuwa.
Barka da yawa.
Ya gari ya ayyuka. Ya harkoki.
Lafiya Madalla.
Alhamdulillah. Eh. Ok, ya aiki.
Lafiya kalau. Madalla. A kamar yadda na nuna ma ID card ɗina, SS ne.
Na'am, na gani ai.
Ina aiki a Abuja. So na kawo report ne akan wani yaro da yake aiki a nan, wani something Jamilu Awal.
Okay.
I think is a corporal.
Na'am.
Ina tsaye a bakin titi.
Eh.
Cikin mutane kawai ya zo ya ci kwaikwayo ya kama ni ya sa min handcuff.
To garin yaya?
Unknown reason. Ban san mene masa ba. Amma ni saboda aiki na security irin namu yana buƙatar sirri.
Gaskiya ne.
Ban tanka mai, ban ce mai komai ba, na bi shi. Sai da muka zo bakin titi na identifying ɗin kaina, na nuna masa ID card ɗina.
Kai daidai. Na'am.
Sannan ya cire handcuff ya ƙyale ni yana ba haƙuri wai shi kaza kaza da sandar ya tafi. So bin wannan abin ya ɓata mun rai.
Gaskiya ne.
It hurt me a lot.
Eh.
Ya ɓata mun rai. To shine na ce ba zan yadda ba. Na rubuta takarda a kansa. Na rubuta petition.
Eh.
Na kawo ka samun hannu. I will report him to Abuja. Zan tafi Abuja very soon kuma ba zan ƙyale shi ba. I will deal with this thing. Ba zan tolerate ɗin wannan ba. Dan haka ma na riga na rubuta sa ina so ka samun hannu. Zan tafi da shi. Ba zan tolerate ba.
A to ai yanzu duk ba haka za a yi ba. Ai a matsayin ka na abokin aiki kuma ba ka ganin shi yaro ne a cikin aiki, dole sai ana koya masa wasu abubuwa. Saboda haka abin da zan fara gaya maka, ya haƙuri. Jamilu yaro na ne, a nan yake aiki. Yanzu haka yana can a kulle. Na sa a kulle shi, yayi wani mistake. Ka san shi fa da shiga dole a hankali ana ka duba ran ɗinsa kofur ne. Kai sajan! Sa! Hey, ba ka je ka fito min da Jamilu a sai. Ka yi haƙuri tun da yaro ne. Yanzu haka wani mistake ma yayi, dole na sa an kulle shi.
Amma DPO, me isa ake barin yara irin waɗannan suke aiki ba tare da sun bi ƙa'idarsa?
Ka yi haƙuri, ka san tun da fara shiga ne dole sai a hankali zai goge. Shi ne wannan?
Shi ne mana mara mutunci, shi ne ya zo ya kama ni cikin mutane ba.
Shi ne wannan? Ka yi haƙuri.
Cikin mutane ba.
Ka yi haƙuri.
Ka kalle ni kamar ni I'm a SS. I'm a SS.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Je ka bai da shi.
If not, I will deal with this guy.
Ka yi haƙuri. Akwai rashin ƙwarewa a aiki. Ka yi haƙuri.
Okay, kai magana. It's okay.
To,
Amma abu na biyu, ina da the same case.
na'am.
I have a similar case.
Eh. Na'am.
Akwai issue ɗin na faka mota ta a ƙofar gida.
Eh.
Na fito zan hau kenan. Wata baiwar Allah ta zo, ni I couldn't irin identify cewar 'yar unguwa ce.
Eh.
Yallaɓai, yallaɓai, dan Allah ɗan taimaka min, dan Allah zan ɗan yi selfie. So ka san ba zama nake sosai ba. Sai na ɗauka irin yaran unguwa ne haka 'yan mata.
Ita matar.
Eh, ta ce in bata dan Allah makullin mota ta, dan Allah za ta yi selfie.
Eh.
Kawai na kau da kaina ina duba wayana kafin in ankara kawai na ga yarinya ta hau mota ta gudu.
To, me yake faruwa ne haka a garin nan?
So shi yasa na ce zan zo in gaya ma tunda ka san ina nan baya ba nisa. I'm just close by.
Eh. Ka yi daidai.
Shi yasa na ce zan kawo ma ga number, plate number ɗin mota na.
Eh.
Dan Allah ku put in effort ku investigation a kai.
Gaskiya ne.
Eh, ni ma in na koma Abuja I will do the same thing.
Eh, ka yi daidai.
Zan ci gaba da yes.
Ka yi abin da ya kamata. Kai, amma dai akwai matsala a garin nan gaskiya.
So ina ga bari zan rubuta zan baka NIN number ɗin a rubuce.
Eh.
So da Allah a taimaka mana a duba mana.
Okay, eh.
Yes. Ni ina ga zan koma. DPO, na gode.
So thank you very much.
Na gode.
Thank you very much. Na gode, thank you very much.
Madalla, thank you. Sai ka ji ni.
Na gode insha Allah. Inspector! Sir!
D-boy, kana ina wai har yanzu? Jiran ka nake yi in yi in tafi. Au ciniki ka tsaya yi da su? To mashin din na ubanka ne da ba za ka sallama musu ka kawo min kuɗi na ba? Zan fasa kanka. Kai, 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 bindiga! Kai, ba na son shirme. Nawa yayi?
150,000 suka siya.
150,000?
Da suka ga kin dame ni da kira, ya dawo 100,000.
Kamar yaya?
Ashe mashin ɗin hayaƙi yake, ya dawo 50,000.
Sabon mashin ɗin ne ka je ka siyar 50,000?
Duk garin nan babu wanda zai iya shigar da mashin ɗin nan bata tashi ba kamar ni.
Masu iya magana na cewa iya ruwa fidda kai, kuma in dai da alkawari ruwa ba zai ci gwani ba. Lissafin kura da na akuya ba iri ɗaya ba ne ba, sai dai a wannan karin ta yi ta goma shi kuma ta yi tattaki, lallai burinta ta ga cewar ta kai kowa ƙasa. ‘Yar damfara.
Ina za ki je ne?
Guraren da zan je suna da yawa, amma kuma shata nake so zan ɗauke ka.
Alhamdulillah. Ai haka nake nema dama. Nake biyo manya-manyan unguwanni irin waɗannan na manyan attajiran masu kuɗi domin haɗuwa da irin ku.
Nawa kake gani zan baka?
Ai ni duk inda kike so mu je zaki ban 5,000.
Mu je zan baka 7,000.
A 7,000 hajiya.
‘Yar damfara ce, Ta gaji ƙwace.
Shin menene hikimar Malam Bahaushe da ya kira wannan ƙwaro da suna Malam Buɗa Mana Littafi? Lallai akwai hikima a ciki. ‘Yar damfara! Shin tana iya damfarar ko a'a tana kai su ƙasa ne? Shin menene burinta tsakanin maza da mata? Damfarar menene ribarta? ‘Yar damfara!
Ka gan Allah ya sa na biya balance ɗin kuɗin babur ɗin nan da ake bi na. Na biya bashin wannan ɗan tallan, ɗan takura, ɗan takura wannan ɗan tallan.
‘Yan mata, ina gajiya?
Yauwa, sannu.
Na ganki kamar neman adai sauƙi ko? In baki da mutu rage miki hanya mana. Har ina zaki je haka?
Wallahi inda zani da nisa.
A to ai girman ki ne, aikin wuce haka.
Ina buƙatar magi da gishiri domin gyaran miya. A a a a a, nafsan yayi yawa.
Ka ga mai gida, abin da nake gaya maka akan matan nan ko?
Yi haƙuri fa dan Allah.
Ai ruki ruki kin wuce haka ai. Ai in awa 5 zaki ajiye na a nan baki da damuwa.
Allah sarki, kuma na haɗa jinsi da sarautar ɗan ƙoƙarin da nake yi ba kowane mai sarautar ne ma zai iya ba. Oga, Allah ya sa gishirin nan da magi sun haɗu, karɓa kawai zan yi.
Idan har kayan miya kina ƙasa, babu abin da zai hana.
Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin babu mai tsira a komarta, ta sha alwashin kifi ne wanda take baza fasa. ‘Yar damfara. Mashirin wannan shirin Hausa TV and Series Entertainment, ci gaban shirin Nasir Hassan ‘yan awaki, labari da kuma tsarawa da ba da umarni Hafiz Uba Official. Sai ku subscribe a tashar mai suna Hausa TV, a nan ne kadai za mu fara saka muku wannan shiri. Zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. ‘Yar damfara.
Yau dan Allah zo ka gani, zo ka gani dan Allah.
Yake faruwa me zan gani?
Dan Allah zo.
Menene?
Zo, babu na fef ɗin wallahi. Sun ɗauke shi.
Ga ragowar abincin ma na ga baka cinye ba, ni zan tafi gida gashi.
Da zan yi da abinci malafar uban an ya cinye abinci. Allah ya tsine maka albarka. Yan da fara ne wallahi. Na rantse da girman Allah duk inda na ga mace mai liƙa ko a ina take wallahi. Wallahi ita ce ta sata mun adare sau.
‘Yar damfara.
Sanan rainin hankali sai mai ido tauzali, cutar mutumin akili ba ta sa ya tozarta ba. Mai rai za ya fantama, kogi za ya tsindima, shi rai har da lafiya ashe ba shi tabbata ba. Mai kaki yana ojabe, hannu yake sassabe, makaho yana lalube, idan sa bai ganta ba. Ƙarshen ado cancaɗi, marashi yake yin siɗi, macoci idan ya nufi